Ko ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhan rasulu. Amma duk Qur'ani tun daga Bakara hannasi ba za ka taɓa ganin inda aka ambaci sunan manzon Allah ƙarara ana cewa ya Muhammadu ba. Haka za ga yanzu wasu mawaƙa, ya Muhammadu ka kula da ni. Rashin mutunci ne ga annabi, saboda ka kira sunan manzon Allah gatsau, ba mutunta, dan ko Allah da ya halicci annabi baya mishi irin wannan kiran. Wai ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni.
Ga shirka ga bid'a.
Ga shirka ga bid'a ba.
Ai rashin ladabi.
To shi kanshi Allah baya ce mashi ya Muhammadu, saboda me? Allah yana ganin girman manzon Allah. To shi zai sirka duk inda ka ji an kira sunan annabi a cikin Qur'ani, so za a ga labari ake bayarwa, sai ya zo a sigar siyakin labari. Ya zama ɗauki sunayensa guda huɗu da aka ambata. Na farko cikin Suratul Fath ya ce Muhammadun Rasulullah. Kaga na ai labari ake bayarwa, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kaga ba ambaci sunan kai tsaye ba, sai dai a cikin wa? A cikin labari. Can kuma ya ce wa ma Suratul Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul. Kaga shi ma cikin labari ne. Annabi Muhammadu ba wani ba ne face manzo ne, kuma manzanni sun wuce gabanin shi. A cikin Suratul Ahzab Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Shi ma labari ne. Annabi Muhammadu bai kasance wani baba daga cikin ku ba, sai dai wa manzo ne a cikin ku. Na huɗu shine
Suratul Muhammad.
Cikin Suratul Muhammad, allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amanu wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad. Kaga shi ma labari ne. To sai ka hada da ta biyar din, shine Ahmad, ko cewa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad. Amma duk cikin Qur'ani ba inda zaka ji Allah ya ce ya Muhammadu, saboda girmamawa da mutuntawa ga annabi. To shi yasa kaga akwai mutanen da suke zuwa su yi wa annabi irin wannan kiran, kuma Allah ya gargade su. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, Allah ya ce aksaruhum la yaqilun. Lalle waɗanda suke zuwa suna kiranka ta bayan taga, Allah ce da yawa ba su da hankali, ba su san ka ba ne, ba su san kiman ka ba ne, yasa suke maka kira na rashin girmamawa. Suna zuwa suna ya Muhammadu a fito, Muhammadu yana nan, suna kiran manzon Allah suna daga murya. Allah ce da yawan su mahaukata ne, ba su san ka ba ne. To bare kuma wani ya zo ya har ya waƙa, ya zo yana cewa ya Muhammadu ka kula da ni. To annabi ne zai kula da kai ko Allah? Allah shi zai kula da kai. Shi manzo Allah shine ka bi sunnarsa, ka dace da shiriyarsa, shine samun kula daga annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimci abin da kyau? To shi yasa nan da ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ya ralliba dawa da wato ainihin mayafi, qum, miƙe, qumil laila, tashi cikin dare, illa qalila, sai dan kadan. Ma'ana tashi kai sallah cikin dare sai dan kadan da zaka dan kwanta kai bacci. Nisfahu, ko kuma ka tashi cikin rabin dare, ma'ana ka raba daren biyu, rabi kai bacci, rabi kai sallah. An fahimta? Awin qus minhu qalila, ko kuma ka dan tauye daren kadan, ka tashi kai sallah mai tsayi. Aw zid alaihi, ko kuma ka ƙara akai. An fahimta? Ko kuma ka ƙara akai har ka kai ɗaya bisa ukun dare, ko kuma ka kai sulusaini na dare. Warattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani karantawa mai kyau. Ka karanta alqur'ani karantawa mai kyau. Kaga a nan Allah yana ba wa annabi wani tarbiyya, yadda zai gana da shi, da yadda zai sallah, da kuma yadda zai karanta alqur'ani. To shi yasa ya ce auzid alaihi warattilil qur'ana tartila. Ya tabbata cikin hadisi, Nana Aisha take cewa manzon Allah idan ya kama sallar dare, to kafan shi har tara yana tara ruwa, ta kafansa takan kumbura saboda tsabagen tsayuwa. Kuma tunda wannan aya ta sauka, manzon Allah sai da ya shekara 10 yana sallar dare. Tunda aya ta sauka ya kama sallar dare ba kakkautawa, sai da ya shekara wajen 10. To dan ya nuna maka cewa idan za ka yi sallar dare kana da zabi. Tunda ya ce me umil laila illa qalila, shine za ka yi bacci kenan. Dan baccin shine farko kafin sallar.
Sai an yi, ba wai sai an fara sallan ayi bacci ba. Ana so mutum ya yi bacci, idan ya bacci ya tashi, to sai yi wa sai yi sallah. To shine za ka yi bacci sai ka tashi cikin dare. Masu malamai sai suka kasa abin gida kaman uku zuwa huɗu. Na farko, mutum zai iya tashi farkon dare. Farkon dare kamar shine ƙarfe 1 ko 12 misali, shine farkon dare. Mutum zai iya sallar shi a wannan lokaci. Manzo Allah kuma yana sabawa, wani lokaci yakan yi sallar sa farkon dare, wani lokaci kuma yakan kuma yi a ina? A ƙarshen dare. To kai ma kana da dama ka dinga saba wasu lokuta, ka yi a farkon dare, wani lokaci ka yi a ƙarshen dare. To idan ka yi a farkon dare, kaga za ka yi sai ka ci gaba da kenan me bacci kenan, ko kuma ka yi a ƙarshen dare ta yadda in ka tashi ka tashi kenan. Shine ka tashi cikin dare, misalin ƙarfe, mu ce ƙarfe 3 ka fara sallah, kana ta sallah, ka gama sallar ka sai ka yi ta tasbihi har zuwa asuba. Ko kuma mu ce ƙarfe 3, yanzu muna da wajen awa 2 ko kafin asuba. To sai mu ce wani kila yana da ƙarfin da zai sallar dare awa 1 ne, to sai ya tashi ƙarfe 4, tunda yanzu tsayi daren na da tsayi, sai ya tashi ƙarfe 4 ya kama sallah. Kaga daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 ya samu wa? Ya samu awa 1. To daga wannan 5 din kuma zai yi tasbihi, ya addu'o'in da zai yi domin ya kusanci ubangijinsa, sannan a kira sallah asuba, ya raka a fajr, ya tafi masallaci. Kaga kenan ka zaɓi ƙarshen dare kenan. Sannan akwai tsakiyar dare, shine 1/3 na dare. 1/3 na dare shine daga ƙarfe 2:30 zuwa ƙarfe 3. Daga wannan lokacin ne ya tabbata cikin hadisin manzo Allah cewa annabi ya ce Allah yakan sako sama sama na ɗaya. Wannan sakowan kuma Allah kaɗai ya ban kansa sani ya yake. An fahimta? Ba wai sakkowa irin yadda kake tunani ga kanan kana sakkowa ba. Allah wannan shi kadai, Allah kadai ya san kayansa, saboda al'amari ne da ba a kwatanta shi. To yakan sakko ɗaya, wato a 1/3 na dare. To duk wanda yake so ya sallar dare ya dace da rahamar Allah, ya dace da duk bukatunsa, ya warware duk damuwarsa, to ya tashi 1/3 na dare. Manzala ya ce a wannan lokaci ne Allah yake sakkowa sama na ɗaya, yana cewa ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai neman arziki in bashi, ina mai damuwa in yaye masa, ina wanda ake bi bashi in biya masa, duka a wannan lokaci. To idan Allah ya datar da kai 1/3 na dare, ka kwatanta kaman ƙarfe 2:30 zuwa ƙarfe 3, daga 3 kuma zuwa abin da ya shafi wa asuba, a lokacin Allah yana sauraron duk bukatun bayi, yana amsawa duk abin da ka roƙa a wajen. Idan ka yi wannan sallan da ikhlasi, duk abin da ka roƙa ana sa ran duka Allah ya karɓa. To shi sai ya ce qumil laila illa qalila, ka tashi kai sallar dare sai ɗan kaɗan, shine ka samu wani rabo a cikin wannan dare. Ya tabbata cikin hadisi na manzo Allah, an ba wa annabi labarin wasu mutane da suka kwanta suka yi ta yin bacci, ba su tashi sun yi sallar dare ba. Annabi ya ce shedan ya yi fitsari a kansu. Annabi yakan tashi tun daga gidansa ya tafi gidan Sayyidina Ali wanda yake auren yarsa Fatima, ya je a cikin daren ya kwankwasa wa Sayyidina Ali ya ce ku tashi ku yi sallar dare, ku tashi ku yi sallar dare. Har ma wata rana annabi ya kama hanya daga gida ya je gidan Sayyidina Ali, ya je ya same su suna ta bacci. Sai ce Ali, baka tashi ku yi sallah ba sai ku yi ta bacci Ali? Sai Sayyidina Ali ya ce wa annabi, ai ubangijin da ya karɓi ranmu ne bai dawo da shi ba ya Rasulullah. Sai annabi sai ya girgiza kai ya ce wa ka ya menene wa kana al-insanu aksaru shay'in jadala, dan adam akwai jayayya. Sai annabi ya sa kai sai ya wuce. Wato yana neman dai dalilin da zai kare kanshi daga tuhumar da annabi ya masa kan cewa bai tashi yayi sallar dare ba. An bai ci abin da kyau? To sallar dare da aka ce a yi ta al'amari ne da yake da matuƙar muhimmanci ga duk mai imani. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'abus salihin ne, yana daga cikin sifar mutanen kirki sallar dare. Da wahala kaga mutumin kirki ya kai mutumin kirki ya haɗu kuma kaga a cikin kirkinsa babu sallar dare, yana da wahala. Domin gaya ta kaiwa mutumin kirki da kuma ikhlasan ka mai ƙarfi tsakaninka da Allah shine kaɗaituwa tsakaninka da Allah a cikin wannan dare kana ganawa da Allah.
Saboda a lokacin ake samu cikakkiyar natsuwa, kamar yadda ayan gaba za ta gaya mana. To sai mu matsa gaba, sai ce warattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani karantawa mai kyau. To ina masu sallar tahajjud da tarawih? Alhamdulillah rabbil alamin. Kuna jin yadda suke yago? To saurin yayi yawa. Allah cewa a karanta ta karanta mai kyau. Wai ana sauri ne wai sai an sauke. Wai ya ce sharadin tahajjud sai an sauke? Wai ya faɗa wannan? Wane ne ya ce sharadin tarawih sai an sauke Qur'ani? Wai ya faɗa? Duk duniya ba wanda ya faɗa wannan. In dai kun sauke, kun yi abin da ya dace, kun yi aikin falala. Amma kar garin sai an sauke kuma a dinga cin dunduniyar Qur'ani, ana yanke kafadan Qur'ani, ana sare wuyanta. Wani ma idan an zo sallar tahajjud din ma sai kaga an lodo Qur'ani, an zo an jibga, kai ma ga naka, wai ko kowa sai ya riƙe. Shikenan sai ga kowa shi ma yanzu yana riƙe da Qur'ani. To shi wannan riƙe wanda kuka yi na menene? Sallah ka zo yi, ba kallon Qur'ani ka zo yi ba. Abinda Allah ya ce ku yi shine wa iza quri alqur'anu ko fastami'u lahu wa ansitu lahu la'allakum turhamun. Allah ce idan aka karanta Qur'ani, abin da ake so da ku shine ku saurara. Amma sai kaga kawai an lodo ko Qur'ani, wani ma sai ce ga saura nan ma sai a lodo, kai ka ɗauka tafsiri za a yi. Kawai sai kowa ya ɗauki ɗan ɗaya ya rurrungume, sai ga kowa ya buɗe. To me yasa za a buɗe? Ai wanda aka wa izini ya buɗe Qur'ani ya ja sallar tahajjud ko tarawihi shine wanda bai haddace Qur'ani ba, kuma shine limamin, shine aka sa ya zama liman, amma ko bai da haddan Alqur'ani. To a nan shine ake cewa to an mai sauƙi, yana iya kalla, amma ko da kuke bayan shi ba kuke kallo, kaga ba dalili akan haka. To shi ma din idan an samu mahaddatan, to bai halatta shi kuma ya shiga ya ba da sallah ba, ya bar mahaddata su shiga su ba da sallah tunda shi bai haddace ba. Asali abin da ake buƙata kenan shine waɗanda suka haddace su shiga gaba su yi ta zubo tilawa da ka, shikenan an bayanta. Sannan a samu wasu ƙwararrun mahaddata guda biyu a bayansa, da yadda idan ya ɓace su dawo da shi kan hanya. To haka ake yi inda ake sallah kenan gangariya. Sama yanzu ka ana ta fama, wani ma kaga shine ke zan sallar tahajjud, Qur'anin na jan shi yana janta, da ƙyar ake tafiya, da ƙyar ake dawowa, kuma an ce dole sai ya ja. To me zafi? An lura abu. To sai zan da muka buɗe sallar tahajjud a wannan masallacin shekarun baya, mu ne muka fara sallar tahajjud a wannan masallaci tun kafin ya zama masallaci haka. Sai aka baka ce ai nan masallacin ba sauka, muka ce ai ba mun zo mu sauke, mu zo bautan Allah ne. Yawa, mu zo bautan Allah ne, ba sauka ba ka zo yi ba. In kana so a kakkare inda za a sauke, to je ka can, suna nan da yawa. Amma mun zo bautan Allah ne. Saboda haka in mun zo muna karatun mu ne a hankali har lokacin da za mu gama menene namu rako'in mu, shikenan musallame mai addu'a. In mun yi rabin Qur'ani, to alhamdulillah, to sai wata shekara sai a dora. To wani lokaci a shekara 2 muke saukewa, saboda a hankali muke tafiya, ba mu tafi ba ma sauri, saboda mu mun zo bauta ne, ba mun zo sauka ba ne, bautan Allah muka zo yi. To ban sani ba yanzu masu jan tahajjud suna saukewa, ina zuma Malam Muhammad, masu janta suna saukewa ko kuma ba sa saukewa? Eh, ka ko to shekara 2 ba a sauke ba. To kaga su ma sun tafi akan tsarin mu kenan, saboda daga baya da aka zo aka samu su Malam Muhammad, sai muka ce mun ban musu tahajjud da tarawih, mu za mu ci gaba da tafsiri. So da ga saboda da zuwa sallar tahajjud ko tarawih wannan masallacin na kai shekara wajen 3. Eh, saboda tunda matasa suka taso sai muka ce to mun ban muku. To dama lokacin ai saboda ba ku ne ba ku tasa ba sosai. To tunda yanzu kun tasa kuma kun yi karatu, to mun ban muku wannan fagen. Su waye ke zan tarawih a wannan masallacin? Da waye da waye? Eh, da waye? Sai waye? Da wani mala wane? Waye Mala Ali? Okay, Mala Ali aramma? Mala Ali wancan kenan na ada gaji ko? Na gane, ashe masu tan tarawih suna da yawa. A lalle ka ce ana baje koli a wannan masallacin. Da ya kamata wata rana ni ma dan zo ga yadda ake baje kolin nan. Allah ya sa mu waje lafiya.
Amin.
To Allah ya ba da lada. To an gane karatun? To sai yake cewa me? A waratilul qur'ana tartila, a karanta alqur'ani da kyau. Wannan shine hujjan da yasa malaman tajwidi suka samo dalilin fitar da ka'idan wa tajwidi da su makharijul huruf da sauransu, su idgami, su ifa'i, su ikhfa, su menene Da sauransu.
Sifat.
Wayannan da yau ahkamul tajwid ne, hukunce hukunce na tajwidi wajen fitar da kalmomi da kyau.
Ta yadda za a karanta Qur'anin yadda ya kamata.
Tajwida.
An fahimta? Shine waratilil qur'ana tartila. Idan kana karanta alqur'ani da kyau, to wannan yakan sa wa masu saurare su ƙara jin suna son Qur'ani. Na biyu, yakan sa wa mutane shauki na sauraron Qur'ani, a samu mai ƙira'a. Shi yasa an kaje cikin littafi na malaman fiqh sai suka ce idan an zo ana so a gabatar da limamai, to na farko da za a fara duba wanda ya fi su hadda za sa. Idan aka samu limamai biyu dukkan su haddansu kowa fa ba wanda za a aje, to a duba wa ya fi su iya karatu da kyau. Akwai wanda za ga kira'a shi kai ka ce yanzu ake saukar da ita saboda daɗin kira da Allah ya masa. To shi ma wannan yana cikin al'amura da ake buƙata. Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah, yana daga cikin qurra'u, manya-manyan sahabbai da suke cikin da annabi yayi wasiya ya ce ko amshi Qur'anin, duk wanda yake so ya karanci Qur'ani kamar yadda aka saukar da shi ya amsa a hannun wa'innan sahabban. Daga ciki akwai Abu Musa al-Ash'ari. Allah ya bashi iya karatu. Shine wata rana yana ta karatu yana ƙira'a, sai ga manzon Allah ya zo wucewa. Annabi ya zo ya wuce, ya ji yana karatu. Sai washe gari sai suka haɗu, sai annabi ya ce ai jiya na wuce na ji kana ta karatu, kira'anka akwai daɗi. Annabi ya ce kira'anka akwai daɗi, kuma Allah ya baka sauti daga cikin sautin iyalan gidan Annabi Dawud. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce wa manzon Allah, na rantse maka da Allah, da na san kana saurare na da na ƙara rera ta fiye da yadda na rera ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa masa albarka. Akwai wani sahabi shi kuma saboda daƙin ƙira'a da Allah ya masa, in yana karanta Qur'ani mala'iku sukan sauko su saurara ma. Domin wata rana ne yana karatun Qur'ani, yana cikin ɗaki yana karatun Qur'ani da daddare, in ya karanta aya sai ya dinga jin taku, sai kuma ya riƙa jin dokinsa da ke waje a daure yana kuka. Idan ya daina sai doki ya shiru, idan ya karanta sai dokin yana cikin ɗaki. To kuma akwai ɗansa yana kwance kusa da dokin, yana tsoron kuma kar dokin ya kubce taka ɗan nasa. To sai ce sai miƙe yana cikin karatun, sai miƙe ce bari ya je ya leƙa ya ga me ke faruwa da dokin. Yana leƙa sai ga haske yayi sama, ya da sauri hasken kai sai ta haska sama. Da safe sai je samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke bashi labari. Sai manzo Allah ce ai mala'iku ne suke sakowa don jin kira'anka saboda kira'anka akwai daɗi. Yace da ka ci gaba da karanta da ka gansa ido da ido saboda daɗin kira'anka. Akwai wani sahabin manzo Allah da shi ma Allah ya bashi baiwa ta karatu. Ina ji ana ce mashi ko Ka'ab ne ko cikin sahabbansa, da annabi ya zo ya same shi ya ce ka karanta min alkur'ani in ji. Sai sahabi ya ce ya Rasulallah, kai aka sauka wa alkur'ani sannan ni kuma in karanta maka? Yana ganin abin ya mai nauyi. Kai aka saukar wa alkur'ani sannan kuma ni in karanta maka qur'ani ka ji ya Rasulallah? Sai annabi ya ce eh, saboda ina so in ji daɗin qur'anin ne daga wani na. Ka san shi qur'ani in kana karanta ta, to wani wanda yake jin ka yafi ka jin daɗin karatun. Kun bai ci abin da kyau? Wanda yake sauraron ka ya fi ka jin daɗin ƙira'ar da kake yi. To shi yasa manzo Allah ya ce ina so in ji karatun daga wani na ne. To sai wannan sahabi sai ya ce to ya Rasulullah. Sai sahabin saboda daɗi da murna har yana kuka. Daga nan ne sai ya fara karanta suratul nisa'i, ya ɗauko tun daga farkon suratul nisa'i yana karanta manzon Allah na jinsa, yana karanta manzon Allah na jinsa, har sai da ya zo kan wata aya da Allah ya ce fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi rasulin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Kawai sai ga hawa yana zubowa idan manzon Allah yana karanta aya. Sai manzon Allah ya ce mashi hasbuka hasbuka hasbuka, ya isa ya isa ya isa, dakata haka. Ina zuwa kan saitin wannan aya. Me yasa annabi ya zubar da hawaye? Saboda ya karanto wa annabi ayan da yake nuna girman amana da ke kan manzon Allah. Fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Ya kake ganin a lahira idan muka zo wa kowace al'umma da shaidar da take bayar da ta an isar da saƙon Allah ko ba a isar ba? Kowane annabi zai zo da shaidunsa. Allah ya ce waji ina bika, za mu zo da kai manzon Allah ala ha'ula'i shahida, ka ba da shaida kuma akan duk annabawan Allah kan cewa sun isar da sako ko ba su isar ba. Shine wannan abin ya sa wa manzon Allah zubar da hawaye. To kaga a taƙaice a nan, ashe ka koyi ƙira'a ka kuma iya karatu da tajwidi abu ne mai muhimmanci. Duk da shi karatu da tajwidi ba wajibi ba ne, amma kuma menene Yana daga cikin al'ahammu, amma dai kuma karatu da ƙira'a mai daɗi wajibi ne. Domin annabi ce laisa minna man lam yataghanna min alquran, baya tare da mu wanda yake karatun Qur'ani baya rerawa. Ka san wani yana karatu kamar yana cin dusa, kamar irin gardawan nan, ana karatu ana hakimala. Eh.
Na ce wajibi ne shi ma da tajwidin ko?
Eh.
Saboda wannan ayan da suke kafawa wajen wajibi ne shi ma da tajwidin.
A'a, tajwidi ba wajibi ba ne. Akwai wanda suke ganin ba wajibi ba ne, yasa ka ji na faɗa haka. Ko da wasu suna ganin wajibi ne, amma so abin da suke tuna in dai ba zai canza ma'ana ba, to ba wai wajibi ne. Shi zaka je ka ji karatun wasu malaman babu tajwidi. Musamman za ga wasu mufti ne na Saudiya, amma za ga yana karatu shi bai damu da abin da ya shafi tajwidi ba. Wai dan baka karanta da ka'idar tajwidi bai sa a rubuta ma zunubi, shine abin da nake so gane. Ka bayyana abin da kyau?
Na'am.
Wanda ka je ka kankara bincike Malam Ali. Zai dan baka da baka dan gara gane abu.
Nan tambaya nan.
Nan warattilil qur'ana tartila su hujja ne akan samar da tajwidi, ba hujja ne akan wajabcin wa Tajwidi ba.
Tajwidi.
Shi yasa suke cewa wanda ba dole ba ne ka nemi ilimin tajwidi, amma idan zaka iya kiraye iyayewa ka'idarsa. Yanzu misali ayar da nake karantawa nan a fassara tajwidi ina fitar da shi da tajwidi? Ai tajwidin sai dai abu ne a kira'a. To amma yanzu misali tunda ina karanta shi yanzu ba fassara, ba tare da kira'a ba, saboda fassara nake yi. Yanzu ya nuna na rubuta min zunubi kenan saboda sai na bi ka'idar tajwidi a kanta. Ko kuma yanzu abin da kyau? To saboda haka wannan shine abin da malamai suke jawabi akai.
Na'am.
To saboda haka sai ke cewa warattilil qur'ana tartila, a karanta alqur'ani wato tartilan yadda ya kamata, da kyau da kyau, dalla dalla. To sai sa ga malaman fiqh suke cewa idan mutum yana karatun Qur'ani, in dai ayan da ya karanta bata canza ma'ana ba, to ba ta bata sallarsa. Ko da ko ya karanta babu, amma ba ta bata sallarsa, kuma ba ta sa a rubuta masa zunubi. To dama so abin da suka duba, ka canza ma'anar aya, ka karanta abin ba tare da ka kula da harfofin ba, ta yadda in ka canza wani harfa, to wani harfan zai mai gurbin wani harfa, sai ya ba da wata ma'ana na daban. An fahimci abin da kyau? To shi Allah ya ce me? Inna me? Sanulki alaika, lalle kai za mu jefa maka, alaika kai manzan Allah, ƙaulan thaqila, magana mai nauyi.
Sallallahu.
Za mu jefa maka magana mai mene? Mai nauyi. To wannan magana mai nauyin ita ce alkur'ani mai girma. Me yasa aka kira ta da magana mai nauyi? Saboda idan ana wa annabi wahayi yana shi'urin nauyin alkur'ani. Shi yasa ai suka ce wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'an, sai ce me? Jumlatan wahida. Allah ce kazalika linuthabbita bihi fuadak, sai ce me? Warattallahu tartila. Allah ya ce me? Allah subhanahu wataala yake cewa wato sun ce ina ma da an saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani lokaci guda, kamar yadda aka saukar da at-taura, aka saukar da wa Linjila. Amma sai Allah ya ce a'a, mun yi haka ne dan mu tabbatar da zuciyarka. An fahimta? Kuma mun karanta shi karantawa. To a nan sai ya nuna cewa an saukar wa alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani munajjiman ne, wato a farraƙe daban-daban daban-daban saboda nauyinsa, saboda littafi ne da ya bambanta da kowane irin littafi a duniya. Shi yasa sahabbai suka ce idan ana wa annabi wahayi ko sanyi ake yi sai kaga annabi yana zufa. Domin an tambaye shi an ce ya kake jin wahayi, yakan ce nakan ji wahayi kaman me, kaman wato wani lokaci kaman ƙarin ƙudan zuma. Da na ji alaman ƙarin ƙudan zuma to na san mala'ika Jibrilu na zuwa. Wani lokaci kaman ƙaraurawa. Manzo Allah yana kan raƙumi ne wata rana aka fara yi masa wahayi, sai ga raƙumi ya durkushe a ƙasa saboda nauyin abin da ake saukar masa. Manzo Allah yana zaune kafansa na kan cinye wani sahabi, aka fara yi wa annabi wahayi. Annabi ya maza ya kawar da kafansa, ya ce in ban kawar da kafa ba da cinye ka za ta yi ballewa, saboda nauyin abin da ake wa saukar masa. Sai yasa ya ce inna sanulqi alaika qawlan saqila, lalle za mu jefa maka magana mai nauyi. Sai ce inna nashi'atal layli, lalle ibada na cikin dare, hiya ashaddu, ita tafi tsanani, waɗa'an kwanciyan hankali da tasiri a rai, sannan me wa aqwa muqila. An fahimta? Ta fi sanya zuciya ta samu faraga daga abin da ya shafi shagala da duniya. Shi yasa in ka tashi cikin dare za ka yi ibada, to za ka ga ka tashi cikin nishadi.
Ka tashi cikin annashuwa, sannan ka fi jin cewa kana bautan Allah. Yasa akwai bambanci tsakanin ibadar da kake cikin dare da wanda kake da rana. Wanda kake da daddare kana jin wani shu'uri a ranka cewa daga kai sai Allah ne, kuma ka fi samun ikhlasi. Saboda me? Kana cikin dare ba wanda ya sani, matarka ba ta sani ba, yaranka ba su sani ba, haka kawai ka tashi cikin dare ka fara sallah. Allah ya ce wannan ya fi tasiri a zuciya wajen mai fuskantar bawa zuwa ga ubangijinsa. To wani zai yi cewa da akara makalla mu fa sallar dare na ba mu wahala. To zan gaya muku dalilin da yasa yake ba ku wahala. Duk wanda sallar tashi cikin dare yayi sallah yana ba shi wahala, to abubuwan da suke sa ka sha wahala ka tashi sallar dare, to kaga na farko akwai saban Allah, sai ka daina. In kana yawan sabawa Allah to zaka samu sallar dare ba zaka iya ba. Abu na biyu, baka bacci da wuri. To ta yaya baka yi bacci da wuri baka ce kuma kana so kai sallar dare bayan jikinka bai gama samun haƙƙinsa ba? Kuma manzo Allah ya ce jikinka na da haƙƙi a kanka. To kana so kai sallar dare kuma ka kwanta 12, a wannan ba sallah za ka yi ba. 12 kuma kana so ka tashi ƙarfe 2, to bacin awa nawa ka yi? Kaga ba kanta. Saka idan kana so ka tashi sallar dare ƙarfe 3 ko ƙarfe 2, to ka kwanta tun 9 ko 8. Kaga za ka yi bacci har ya ishe ka, za ka samu cikakkiyar natsuwa da kuma cikakken hutu. A lokacin da za ka tashi za ka ji jikinka bai nauyi ba, za ka ji alhamdulillah yanzu dai ka samu bacci, to sai ka ji ka fara ibada. Amma wallahi idan ka kwanta ba da gurba ka ce za ka tashi sallar dare, to ko da ka tashi amma ba za ka ji nishadi a sallar ba. Za ka tashi bacci na fusganka, sallah na fusganka, kana fusga bacci na fusga, ka rasa yadda za ka yi. To ƙarshe ba wanda za a ga da ya yi raka da biyu sai ga ya bingire shi kenan, wutar ba bai samu ba. To kaga ba zai yiwu ba, dole sai dai ka haƙura. In dai ranan da za ka miƙe kai sallan dare ne, to ranan sai ka haƙura ka kwanta da wuri, ka kwanta kawai ka fara bacci. Lokacin na yi kuma ko baka sa alam ba Allah zai tashe ka. Dan daga cikin tsarin da Ubangiji yake wa bayansa, in dai ka sa a ranka kana so ka tashi kai sallar dare, lokacin na yi zaka ji ka tashi. Ko kuma in Allah ya so ya kasa da rabanka, kana cikin bacci kawai sai ka ji ka tashi daga baccin, ko ka ji fitsari ya tashe ka, kana tashi fitsarin sai ga ƙarfe 3. To me Allah yake nufi? Yana son ka gana da shi ne, yana son ka gana da shi. Ka gane? Ya tashe ka a lokaci mai tsada, sai ka ga ƙarfe nawa? Ƙarfe 3. To shi yasa a lokaci walale da tashi fitsari, in dai ban da niyyar sallan dare to ban son kalla agogo. Saboda idan da kalla agogo daga ƙarfe 3 to sai ga ba zai iya komawa ba. Sai ya ga ƙarfe 3 kowa bai wa Allah ya raba da rabona ne ko sake komawa, ai ya kamata ko raka'a biyu dai roƙa abu da zan roƙa, in ya so sai a sai da za a yi. To da ban san tashi sai ki kalla agogo, sai da je ne fitsa da sai kawai rufe ci gaba da bacci na, saboda bai iya tashi ba. Saba da kalla agogo daga 3 sai ga cewa to ai idan na koma na kwanta to ban kyauta wa kaina ba. Sannan ubangijin da ya tashe ni ya nuna min lokaci yayi na in gana da shi, ai ban kyauta masa ba, Ban gode mishi ba kenan.
Ba gode mishi ba.
To zaka ka tashi ka ga ƙarfe 2 aka raba kalla, to sai ka ji wani ya ce aka raba kalla jiya juye juna ta yi bacci ya gagara ko bai sallah ba. Ya ce kuma juye juye ta yi bai bacci ba, shi bai bacci ba, sannan shi bai sallah ba. To duniya bata samu ke da lahira ba bata samu ba. Karshe sai ka ga sai dab da asuba sai ce sai baccin ya roge ni saboda kar ka yi sallah asuba. Eh haka ne, saboda kar ka yi sallah asuba. Dab da asuba ɗauke bacci ya ɗauke kai na batun magana sallah asuba. An sai dai kawai kila a Sakkwato, Allah ya kiyaye. To shi yasa ya ce hiya ashaddu wadawan wa aqwam me kila. Idan ka duba cikin suratul Luqman ko a Sajada, Allah subhanahu wataala yake cewa tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ce fala ta'lamu nafsun mimma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'maluna. Allah ya ce tatajafa junubuhum, jukkunansu yana nisantan wajen kwanciyansu. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, a cikin daren da suka tashi ga gado mai taushi, Ga air condition malam, yana jin daɗin baccin fa, amma sai ya tashi kawai don ya gana da Allah. Yad'una rabbahum khawfan, yana tsoron azabar Ubangiji sa, wa tama'a, yana kwaɗayin rahamarsa. Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, abin da muka ba su suna ciyarwa. Allah ya ce to ku sani, fala ta'lamu nafsun mimma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Ko fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, rai bata san me aka ɓoye mata nawa na abin da zai sanyaya mata ido a lahira ba. Da Allah zai buɗe maka irin tanajin da yawa masu sallar dare, wala ba za ka sake bacci ba. Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Daga cikin abin da sallar dare yake kawowa idan mutum na yin sa, na farko sallar dare na kawo arziki. Duk mutum da ke yawan sallar dare za ga Allah zai buɗa mai kofofin arziki. Abu na biyu, yakan sa fuskanka ya dinga haske. Duk wanda ya ganka zai dinga ganin alamun haske na musulunci, haske ta sallar dare a fuskanka.
Natsuwa.
Abu na uku, zaka dinga jin natsuwa a tare da kai. Abu na huɗu, zaka samu izza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izzan mumuni gaba ɗaya shine ya zama yana tsayuwar dare. Sai kaga Allah ya hana ka kaskanta a ƙofar bayansa, saboda kullum kana kofarsa. Amma duk mutumin da yake kwankwasa ƙofar Allah, to zai kwankwasa ƙofar bayansa. To shi yasa ake so kullum ka ringa lizimta. Kuma duk mai sallar dare yakan fi ƙarfin makiyansa. Duk wanda yake da maki, ka kama sallar dare, za ka kafi ƙarfin su. Ba a gaba yadda suka yi. In kasuwanci kake, ka dage da sallar dare. Ko me ka sa a gaba, ka yi sallar dare, Allah zai shige ma gaba a cikinsa. Idan damuwa ne ya dame ka, malam, tashi kai sallar dare. Yasa duk ran da mutum ya ji damuwa, to kar ka yadda kai bacci a ranar. Wallahi idan kai sallar dare kafin gari ya waye, damuwan ta yayi. Sai ka ji cewa yanzu kai ka samu gamsuwa da Ubangijinka, ko da mutane ba su gamsu da kai ba, ko da baka gamsu da mutane ba, amma ka gamsu da Ubangijinka. Malam, da ka san sirrin da ke cikin sallar dare, idan Allah ya haramta maka ita sai ka yi kuka. To shi yasa Allah yakan haramta ma wasu tashin dare saboda zunubansu. Wani kuma Allah yana haramta mai tashin dare ne saboda idan yayi sallan yana fada wa mutane. Idan ka sake kai alheri, daga cikin ukubar da Allah yake wa mutane game da alherinsu, duk alherin da ka aikata ka faɗa wa mutane kayi, to daga cikin ukuban da Allah yake maka, ba zai sake baka damar maimaita alherin ba har sai ka tuba, ka gyara ikhlasinka. In sallar dare ne kai ka faɗa cewa ka yi sallar dare, sai Allah ya haramta maka tashi. In zikiri ne kake faɗa cewa ka yi, sai Allah ya haramta ma zikirin na tsawon lokaci. In sadaka ce, sai Allah ya haramta maka ita. Domin shi ibada ana so ne tsakaninka da wane ne? Da Allah ne. To shi yasa kaga babu sallar da babu abin da yake nuna girman ikhlasin mutum irin sallar dare, saboda babu wanda ya san ka tashi, Allah kaɗai ya san ka tashi, kuma Allah kaɗai ya san kai ka bauta masa a lokacin. Da haka iyalanka ba lalle ba ne su sani, sai in ka tashi matanka kun yi tare. Amma ka tashi ka yi sallah, ka roƙi Ubangiji ya rufa maka asirin duniya da lahira, mala haka za a yi ta gurgura. Masu ganin bayanka ba za su iya ganin bayanka ba har abada. A dai sun ga bayanka, sai dai in juya kai kana tafiya, amma wallahi dai ganin bayanka na su kai ka ƙasa, Allah ce bai yiwa.
Nan bari.
An fahimci abin da kyau? To wannan duka yana daga cikin sirrin wa? Sirrin sallar dare. Kai ko mutum ne ya dame ka, tashi ka gaya wa Allah, wane ya dame ni, Allah ka kai mun maganin sa. Wallahi sai ya maka shi. Da gaske ne. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Daga cikin kuma abin da ya kamata mu gane shine kar ka yadda ka fara ka daina. Domin ya daga cikin kuma kar ka yadda ka ɗaukar wa kanka ai sallar daren da ba za ka dawo magana yi ba. A'a, kai ka sa wa kanka kawai duk bayan sati ɗaya ne kawai za ka sallar dare yayi. Kai ba kullum kake so ba, dama ba wanda ya ce kai kullum, amma kai ka sa wa kanka kamar duk a sati sau ɗaya za ka tashi ka yi yayi. Ma'ana a sati kana ganawa da Allah cikin dare sau ɗaya, ba wanda ya fi a ce ba ka yi. An bayyana abin da kyau? Amma kamar Abdullahi dan Umar, wanda dan uwa ne ga Nana Aisha radiyallahu anha, wannan Nana Hafsa ko Abdullahi dan Umar ko Nana Hafsa, shi kwantawa yayye mafarki, gashi nan mala'iku sun kama shi za su kai shi jahannama. Sai da aka je bakin boda kawai sai ya farka. Allah ya sa ba a jefa shi ba. Yana farkawa ya ce wannan fa mummunan mafarki ne ba, akwai matsala. Amma shi bai san me dalilin da yasa ya ga wannan abin a mafarkin shi ba. Amma wannan ai very serious mafarki ne ai. Kuma wannan sahabin manzo Allah ne.
Amma yana tsoron ya gaya wa kowa mafarkin nan. To dama tunda daga cikin sunnar manzo Allah, idan kai mummunan mafarki kaka faɗa wa kowa, ka nemi tsaron Allah. To da ya tashi, to tunda manzon Allah yana raye, aiko dole zai so ya gaya wa annabi, ya faɗa masa me mafarkin take nufi. To amma kuma baya so annabi ya gane shi ya mafarkin. To shine sai ya lallaba ya je samu yar uwarsa, tunda ita ce matar manzon Allah. Ya samu Hafsa, sai ya ce, dan Allah ina so in manzon Allah ya zo ki mai wannan tambayan. Ni ne dai na yi, amma da Allah karki ce mishi ni ne. Ki ce ko wani bawan Allah ne yi mafarkin ga ina an kama shi za a kai shi jahannama, an je bakin boda ya farka. To shikenan ta ce to kar ka damu. Sai ga manzo Allah ya dawo. Sai na Hafsa ta ce, ya Rasulullah, wani bawan Allah ne ya ce a yi tambaya cewa yana bacci ne sai mafarkin mala'iku sun kama shi, sun kai shi zuwa ga jahannama, an dangana da shi za a jefa shi, sai farka. Da Allah wannan mafarkin me yake nufi ya Rasulullah? Sai manzo Allah sai ya dariya. Eh, sai ya ce, Abdullahi dan Umar ko? Dan uwanki kenan. A shi manzo Allah ai baka ɓoye mishi abu. Ba dai kai. Ai magana ake ta wahayi, bai kallo da hasken wahayi ne. Sai ya ce ki ce mishi da yana sallan dare ya daina, to ya dawo ya ci gaba da yi. Eh, abin da yasa kenan. Da yana yin wa sallan dare ya daina, to ya dawo yawa ya ci gaba da yi. Wallahi kana sallar dare ka daina, bala'i za ka ta gani. Allah, bala'i za ka ta gani yana tunkarar rayuwarka. Amma in ka dawo ka ci gaba, sai ga Allah ya yi maka wannan bala'i. Allah ta'ala ka sauƙaƙe mana sallar dare. Allah ta'ala ka yassare mana yin sallar dare.
Sa kuma mu yi domin ka.
Eh?
Sai ya sa kuma mu yi domin shi.
Allah kuma ya ba mu dama mu yi domin sa insha Allah ta'ala. To sai Allah ya ce mene? Inna laka fin nahari sabahan tawila. Kai manzon Allah, a da rana kana da shagulgula da yawa. Shi yasa muka zaban maka cikin dare ka dinga yawan ibada. Shi yasa ko mutane ne masu so su yi tsari mai kyau a rayuwarsu, cikin dare suke tashi su yi shi. Saboda a lokacin kana so ka yi tinkin mai kyau a rayuwanka, kana so ka gane ina rayuwanka ta dosa, ci gaba kake ko ci baya kake, kana so ka ga inda matsala kake a rayuwanka. To in kana so ka gane wannan yadda zaka magance ka, ka tashi cikin dare ba kowa, a lokacin kaga ba hayaniya a kanka, to a lokacin tunani mai kyau zai zo maka. To sai ka ta rubutawa abin da kake so ka yi na rayuwa na ci gaba, sai ka ta rubutawa kaza ne. Saboda a lokacin ba kowa, ba hayaniya, ba wanda zai kira ka a waya. Amma inda shi yasa akwai bayan Allah da kana iya neman su da rana ba za ka same su ba. Ni na sai yanzu malaman da a Najeriya da rana in za ka nemi wayansu ba za ka same su ba, amma in kana so ka samu wayarsu ka kira su ƙarfe 3 dare, insha Allah za ka samu wayarsu. Saboda a lokacin suke zaune abinsu, a lokacin suke samun daman yin abubuwa, in suka yi ibada su aiwatar da abubuwa da dama da suke so su yi na rayuwa. To da rana kuma sai a yi ta bacci. To kuma wannan shine sunna: da rana ka yi bacci, da daddare ka yi ibada. Shi yasa duk mutanen kirki abin da suke shine baccin rana suke yi, ba sa baccin safe, sannan ba sa baccin dare sosai. Amma da rana za ka neme su ka rasa. A lokacin ne sai su yi ƙailulansu. Ana idar da azahar sai kama bacci, sai zuwa la'asar. To shi kenan, saboda ya warware gajiyan wancan baccin da bai ba cikin dare. Kuma abin da ake buƙata kenan. To amma malam, ka zama jakin bacci, da daddare bacci, da rana bacci, da safe bacci, a mota bacci, a majalisi bacci, ko ina kai yanzu ka zama dan galadiman bacci.
An samu matsala. Ana aiki mai wani.
Eh, kaga akwai matsala. Sai suka ce duk mai yawan bacci, duk mai yawan bacci, to sai ka same shi bayi da nasara a rayuwarsa. In dai kana yawan bacci, to gaskiya za a yi baka arziki, za a raba baka. Duk wani tunani mai kyau ba za ka yi ba, saboda yawan bacci cuta ne. Ana son a riƙa samun lokaci da za a riƙa ganawa da Allah, ana tattaunawa da Ubangiji. To amma ko da yaushe bacci, to da zaran kana yawan bacci, to ko likitoci sai su ce maka kaman kana da matsala na rashin lafiya, sai a fara binciken kodanka, a fara sai a ce saboda kana yawan bacci. Dan yawan bacci alama ce ta cuta. To shi yasa idan lokaci yayi na sallah, yanzu misali ba muna cikin azumi ba, to yanzu kaga akwai, yanzu muna so mu shiga 10 na tsakiya, an fara gobe za a ɗauki na 10 kenan. To kaga a lokacin da ya kamata ka fara zage dan zai kenan.
Domin ka samu training nawa na tahajjud da kuma wa tarawihi. Saboda me? Ka rage wa kanka lodi, ka dinga yawan bacci da rana saboda da daddare ka samu wa. Idan kai bacci da rana sosai, da ga da daddare ka ne bacci ka rasa. Haka abin yake. Sai ka ga yanzu misali ka yi bacci sosai da rana. Misali ana cewa an idar da sallah azahar ƙarfe nawa? Ƙarfe 1:15 misali a idar da sallah azahar. Daga nan kawai sai ka je ka kama bacci, baka tashi ba sai la'asar. Da Allah baka yi bacci ba? To da daddare insha Allah zaka ce na gaya maka, in ka je kwanciya za ka kai 12 baka yi bacci ba. Sai ka ce kai ka nemi bacci ka rasa, saboda ka riga ka tafiyar da baccin a can. Yanzu a nan kawai ka samu daman bautan Allah ne da kuma tsarin yadda za ka yi ka mai da rayuwanka kai moving nashi forward. Da amma malam kana bacci, malam, yawan bacci alama ce ta talauci malam. Iya baccinka iya talaucinka. Ko ba gane ba? An gane ko? Yawa, iya baccinka iyawa iya talaucinka. Allah ka tsare mu da yawan bacci, ka ba mu daman yawan ganawa da Allah. Sai Allah ya ce wazkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, wa tabattal ilaihi tabtila, ka yanke daga dukkan shagulgula ka dawo ga Allah dawowa. Rabbul mashriqi wal maghrib, ubangijin gabas da yamma. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah. Fattakizuhu wakila, ka riki Allah a matsayin wa? A matsayin wakili. Shine ka dinga yawan roƙon Allah bukatunka, kana yawan gaya wa Allah damuwanka. Wasbir, kai manzon Allah ka yi haƙuri, alama ya na game da abin da wa'innan kafiran suke faɗi a kanka, su ce ma mahaukaci, su ce ma mawaƙi, su ce ma boka. Allah ce ka yi haƙuri. Wahjurhum, ka ƙaurace musu, hajaran jamila, ƙauracewa mai kyau, ba rigima ba faɗa. Amma dai duk abin da suka faɗa Allah ce ya haƙuri, kar ya rama. Saboda dama yana daga cikin sunna ta rayuwa, duk mutumin da ya takale ka ana so ko dai kai shiru ko kuma ka mai mashi da zance mafi kyau. Ga aya guda biyu a cikin Qur'ani, ɗaya cikin suratul Fussilat, ɗaya cikin suratul Furqan. Cikin Fussilat Allah ya ce cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mummunan aiki da kyakkyawa ba za su yi daidai ba. Sai ce idfa billati hiya hasan, idan mutum yayi maka mummuna ka mai mishi dawa, sai ka tunkuɗe mummunan dawa da kyakkyawa. Allah ce fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun, sai a waye gari mutumin da yafi kowa kinka, ka annahu waliyun hamim, ya zama yafi kowa sanka. Cikin kuma suratul Furqan sai Allah yake cewa wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna alal ardi hauna, bayan Allah waɗanda suke tafiya a doron ƙasa za ga suna tafiya cikin kwanciyar hankali. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, in jahilai sun musu wauta sai ce mu zaman lafiya muke nema. Wallazina yabituna li rabbihim, ka duba sifar su. Allah ya ce bayan ba sa takalan kowa, kuma in an takale su ba sa biyo kowa. Allah ya ce ga sunan su ne wa'inda idan dare yayi sai suke kwana sallah sujjadan wa qiyama. Wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannama, su ne suke cewa Allah ka tafiye mana da azaban jahannama, inna azabaha kana garama, dan azab.